Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci a wannan channel namu mai albarka. Yau insha Allah za mu gabatar da tutorial a kan wasu muhimman abubuwa wanda suka danganci WhatsApp. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, ga wanda ya kasance ba su like na pejin mu ba na Arewa Teach a Facebook, muna buƙatar da su like na pejin namu mai suna Arewa Teach kamar yadda yake a nan. Kuma wannan peji mun buɗe shi ne domin karɓar ƙorafe-ƙorafe da kuma shawarwari. Ga wanda ya kasance kuma yana so a tallata channel ɗinsa, zai je shi wannan shafin namu na Arewa Teach a Facebook, zai gabatar mana da buƙatan yana so a tallata pejinsa, mu kuma za mu faɗa mushi dokoki da muka gindaya yayin karɓan channel ɗin mutum. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. A cikin wannan bidiyo za mu koyi abubuwa mabambanta wanda suka danganci WhatsApp. Daga cikin abin da za mu koya shine, misali ina da group WhatsApp kuma an turo min text da yawa, wanda daga cikin text ɗin akwai wanda yake burge ni ko kuma wanda nake so, sannan akwai wanda kuma nake so in goge. To akwai hanyoyi da dama da za ka iya misali ɗaukan wato chatting ɗin da kake so. Misali kamar yanzu an turo a cikin wannan group ɗin, an turo message da yawa, wanda message ɗin har sun mun yawa, kuma ina so na clear data na chatting ɗin da aka yi. To amma kuma ina tunanin cewa akwai wani saƙo ko kuma akwai wani text wanda ya mun wanda nake so in ɗauke shi ko kuma wanda nake so bana so in rasa shi. Misali kamar yanzu bari in duba wani ɗan ƙaramin chatting. Kamar misali yanzu wannan littafin Umdatul Fiqh, wato wannan ya mun, sannan kuma kasancewar group ɗin an turo chatting da yawa ya ci mun storage, ina so in goge su amma kuma bana so na rasa wannan ɗin. So akwai hanyoyin da zan bi wajen ɗaukar shi wannan, wato wannan littafin Umdatul Fiqh, wanda zan iya ajiye shi in goge sauran chatting ɗin da suke ciki ba tare da na goge shi wannan Umdatul Fiqh ba. Wannan shine bayani na farko akan wato abin da za mu gabatar a wannan bidiyon. Misali yanzu tunda akwai message da yawa, shi wannan ɗin da nake so wato ya zama cewa ban goge shi ba ko kuma ban rasa shi ba, zan danne shi har sai wannan blue ɗin ya fito. Wanda in ya fito daga saman nan akwai alamar star wanda ita zan taɓa. Wannan in ka taɓa alamar star shi ke nuna cewa kaman ka zaɓi wannan chatting ɗin sama da kowanne. So yanzu bayan na danna star, misali in akwai wani chatting ɗin wanda ya min, shi ma zan iya zuwa kansa in danna star. Kamar misali wannan Riyadus Salihin, idan ya mun shi ma zan zo in danna star, zan danne shi haka sai in danna masa star. Bayan na gama selecting dai na chatting ɗin da ya mun, so zan zo daga saman nan in taɓa wannan dash guda ukun, wanda na taɓa shi ne zai kawo ni a nan wajen, sai in taɓa more. Daga nan akwai clear chat, wanda in ka taɓa clear chat zai kawo ka nan wajen. So daga nan wannan na mataki na farko wanda aka ce delete media in chat, shi dama wannan yakan zuwa automatic da ticking ɗin shi ne. Sannan wannan na delete starred message ɗin ba ruwanka da shi. Wannan in ka taɓa yayi marking haka, in kai clear data shine ke nuna cewa zaka goge har chatting ɗin da ka danna mishi alamar star kenan. So mu ba ma so mu rasa wanda muka yi selecting ɗin, wanda muka sa mishi star, don haka za mu goge dukkan chatting ɗin da yake ciki ba tare da mun rasa shi wannan chatting ɗin ba. Sannan ma misali ko da ina cikin homepage ne na wato WhatsApp ɗina, sannan kuma ina son ɗauko shi wannan chatting ɗin kawai, to zan zo daga saman nan zan yi selecting na wannan dash guda uku. Wannan na yi selecting nasa, daga nan akwai starred message wanda kana taɓa shi zai nuna ma dukkan message ɗin da kai ka sa mishi star, wato dukkan message ɗin da ya yi ma ko kuma wanda ka ajiye shi a matsayin cewa wannan ba za ka goge shi ba. Kun ga kamar daga nan ga wannan Riyadus Salihin ɗin wanda muka sa mishi star, sai kuma wannan littafin Umdatul Fiqh wanda su ne wanda muka sassa wa star ɗin, ga su kun gani, wanda ko da mun goge chatting ɗin da yake cikin group ɗin ba za mu rasa su ba. Sannan kuma akwai wani hanyar kuma da za ka iya misali ɗauke shi. Misali tunda dai waje ne na cin storage ko kuma ina tunanin shi wannan ɗin ya ci storage na WhatsApp ɗina, to zan iya zuwa na yi marking ɗin shi haka. Wannan na yi marking, zan zo daga nan zan taɓa wannan dash guda uku sai in taɓa copy.
Wanda na taɓa copy shine yake nuna cewa na ɗauke shi complete ɗinsa daga WhatsApp, wato kamar na copy irinsa. So da yawa daga cikin wayoyin Android da muke amfani da su suna da wato wani abu da ake kira da kamar memo, wato wani abu ne da zai baka dama da za ka yi rubutu. Bari in dubo na wannan wayan sai mu yi tutorial a kan shi. Sorry, gashi nan ma anan memo, wanda wasu wayoyin kuma ni ban san gaskiya actual me suke sawa ba dai, amma dai wannan da yake Samsung ne suna abun memo, kuma sauran ma ina jin zai iya kasancewa memo, sai dai ba za iya tuna na Tecno ko na Infinix me suka sa ba. So bayan ka yi select na memo, daga nan akwai alaman plus, za ka taɓa shi, wanda in ka taɓa alaman plus shine zai kawo ka nan. So daga nan wajen za ka zo ka danna kan screen ɗinka har sai ka ga wannan abubuwa guda biyu sun fito, sai ka taɓa pasting. Wannan ka taɓa pasting shine yake nuna cewa wannan abun da ka kwafo ka zo ka yi pasting ɗin shi a nan, wato ka sa shi a nan. Bayan ka gama pasting ɗin shi, daga saman nan akwai saving, sai ka taɓa saving. Wannan ka taɓa saving shine yake mazanin kamar ka ajiye shi a kan shi memo ɗin wayan naka kenan. Wanda ko da ma misali ba fata ake ba ka yi deleting na WhatsApp ɗinka ko na a makamancin haka, to har wala yau dai shi wannan chatting ɗin da ka sa shi a memo yana nan, kuma za ka gan shi kamar yadda yake a nan wajen. Kuma za ka iya kwafarsa, misali in kana so ka kwafe shi ka kai Facebook ko wani waje, za ka iya zuwa ka danne shi kamar yadda na hakan nan, ka yi selecting all, sai ka taɓa copy. Wannan ka taɓa copy shine yake nuna cewa ka yi selecting ɗin shi ko kuma ka kwafo shi daga kan memo ɗinka. Misali kana so ka sa shi a wani group ko wani a makamancin haka, to za ka iya zuwa a misali wannan group ɗin da ke so in sa shi, zan zo in taɓa group ɗin, ya buɗe ya nuna min wajen rubutu, zan danne wajen rubutun sai na pasting na shi wannan text ɗin da na kwafo kamar yadda yake a nan wajen. Wanda ta haka za ka samu damar da za ka yi wato ajiye dukkan wasu bayanai da kake sha'awa. Kamar misali ga mata wanda suke karanta novels ko na a makamancin haka, za su iya kwafe shi daga nan su kai shi can, wanda ko da sun goge WhatsApp ɗin nasu ma, to wannan abin da yana nan. So wannan kenan. Sai kuma abu na gaba, wato last seen. Abin da ake nufi da last seen shine wanda misali wannan wanda na buɗe ɗin nan, gashi daga saman screen ɗin sannan an ce mun last seen, wato tun Wednesday ƙarfe nawa, ƙarfe 3 da wani abu kenan ya hau. So idan misali ba ka so ya zama cewa mutane suna ganin lokacin da ka sauka ko kuma lokacin da kake online a WhatsApp, so za ka je setting na wayanka. Misali za ka danna wannan dashi guda uku, sai ka je setting. Bayan ka je setting, sai ka je account and privacy. Wato in ka shiga account, za ka je privacy kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan wajen akwai last seen, wanda in ka taɓa last seen, shi wannan last seen ɗin zai baka dama misali ka zaɓi wanda kake so su ga lokacin da ka sauka ko kuma lokacin da kake online. Shine suka baka zaɓi, wato kowa da kowa zai ganka a lokacin da kake online da kuma lokacin da ka sauka. Shine kamar wanda muka duba da farkon nan. In ya kasance baka so misali wanda baka yi saving ɗin number su ba su ga kana online ko baka online, to za ka yi selecting na wannan my contact ɗin. Wannan kai selecting na my contact shine yake nuna cewa in baka yi saving ɗin number mutum ba, bare samu damar da zai ganka kana online ko kuma baka online ba. Idan kuma misali ya kasance ko da na yi saving ɗin number mutum, bana so na ya ga ina online ko kuma na sauka ko na makamancin haka. So in na zo nan wajen, zan taɓa nobody. Wannan in ka taɓa nobody shine yake nuna cewa ko da misali ka yi saving na number mutum, ko da baka yi saving na number sa ba, kuma ko da kana online ko da baka online, ba zai samu damar da zai ganka ba. Kamar misali da muka shiga na wannan da farko, akwai ya nuna mana lokacin da shi wato ya sauka daga WhatsApp. Shine aka ce tun ranar Laraba da wajen ƙarfe, ina jin ko ƙarfe 3 ne na dare. So in dai ka kunna wannan abun ko kuma ka rufe shi, to babu wanda zai samu damar da zai ga kana online ko baka online. Shine wannan last seen ɗin kenan.
Domin samun dukkan wani bidiyo namu na Arewa Teach akan Android tracks, WhatsApp track, Facebook track and logo design, taɓa alamar subscribers, sannan ka danna ƙararrawa domin samun dukkan wani bidiyo namu a kowane lokaci da muka yi uploading.